Bismillahirrahmanirrahim. Abu naka. Babi na biyar. Ya tsare ta da ido. Ta tsuke baki. Ya tashi ya shiga ɗakin shi ya fito, kowacce ya ajiye mata 10,000 a jikinta ya ce, "A gaida gida, in na yi marmarin ganin ku zan nemo ku." Da Nifa ta watsa mishi kuɗin da ya ajiye mata ta ce, "Azzalumi." Ta wuce ta yi tafiyarta. Ya bi bayanta da kallo tare da faɗin, "Kin huta." Kwana biyu da dawowar Mus'ab, yana kwance cikin kujerar kwando a harabar gidan shi da yamma yana shan iska. Ya danna lambobin Saddiƙa yana jin muryarta. Ya yi ajiyar zuciya a hankali. "Yaya jikin naki, Aisha?" Ta amsa da cewa, "Abu fa ta ce lafiya ta ƙalau, wai shagwaɓa ce kawai." Ya ce, "To ai ta dace da ke. Kin san ba duka mata ne suke kyau da yin shagwaɓar ba. Amma ke kam taki tana ba ni sha'awa. Sai in ji tamkar ina ma dai ni ma budurwata haka take, kamar ki. Da sai in rinƙa barin komai in yi ta lalacewa wajen tarairayarta. Shagwaɓa tana cikin abubuwan da suke burge ni. Ban sani ba ko don ni ɗin ban taɓa samun damar da na yi ta ba ne." Ta yi murmushi ta ce, "Yanzu nan kana nufin ko cikin ƙuruciyarka ba ka yi shagwaɓa ba?" Ya ce, "To wa zan yi wa, Aisha? Inna dai ke ma kin san ban yi mata ba. Da ma a gaban Abu ne na ɗan fara aka kuma yi maza aka raba ni da ita. Ita kuma innata da ya kamata in yi mata, tunda ita ce ta ja ni a jikinta, ta yi min duk wani abin da uwa ke yi wa ɗa, na zo wurinta ne da wayona, ban kuma ma riga na saba da shagwaɓar ba. A lokacin nan ƙoƙarina kawai bai wuce in jiyar da ita daɗi ta hanyar yin abin da ta ce min in yi ba, in kuma bar abin da ta ce min in bari, wanda gaba ɗaya abubuwa da za su taimaki rayuwata ne. Ban kuma gama mallakar hankalina ba, sai kawai na rasa ta kwatsam, wanda ban taɓa zaton zan rasa ta ba." Ya ɗan yi shiru kaɗan kafin ya ci gaba da cewa, "A kullum na tuna rayuwata a gaban inna nakan tambayi kaina, ko inda na gama girma na gama mallakar hankalina a gabanta, da wane irin mutum na zama?" "Irin yadda ka zama a yanzu mana yaya, rayuwarka ai rayuwa ce da ta yi nasara." Ya maza ya ce, "A'a Aisha, bar wannan maganar kawai. Ni dai na sani ni da kawuna muka fi kowa rashinta, don kullum na tuna ta tausayin kaina yana kama ni, in kuma ji tausayin kawu. Mu ne har yanzu muke fama da maraicinta. Ke kam kin daɗe da mancewa da ita, ko da yake dai dama can ba wani saninta kika yi ba." A hankali Aisha ta ce, "Na san ta mana." Mus'ab ya ce, "Aisha, wani saninta kika yi? Lokacin da ta rasu ai ba ki da wayo." Ta ce, "Tabɗijam, shekara ta fa 7 ne." Ya ce, "To na ji, gaya min me kike tunawa da shi game da ita?" Ta ce, "Tana aike na in kai sadakar ƙosai wurin yara." Mus'ab ya yi ajiyar zuciya ya ce, "I, ɗabi'ar ta ce yin haka." Ya sake yin ajiyar zuciya a hankali. "Kullum a cikin kewarta nake. Na sani da tana nan da ban samu kaina a cikin halin da nake ciki ba a yanzu." Ta ce, "Kai yaya, kullum sai ka ce matsaloli, ni kuma ba na ganar maka su." Ya ce, "Uhum, don ke yarinya ce da kin san ina da su da yawa. Yanzu misali zan miki. Ina da budurwa a nan Misau wacce nake so, kamar raina, amma na kasa fitowa in nuna ina son ta, saboda tsoron rashin samun goyon bayan iyayenta. Da innata tana raye da ba sai na buɗe baki na ce ina son yarinyar ba, za ta ba ni ita. To balle in ce mata ina so. Ai da iyakar abin da zan yi kenan sai kawai ta gama min komai. To yanzu fa?" Ta ce, "Yanzu ma ai kana da yanda za ka yi yaya. Ba na ganin kamar tsoro ko rashin samun goyon baya daga wurin wasu zai hana ka samun matar da kake so. To ba ni shawara mana Aisha, na yanda zan yi in same ta." Ta yi murmushi ta ce, "Ai ba sai na koya maka ba. Hikimar samun macen da namiji ke so irin ganin ɗabi'ar shi ne, ba koya mashi ake yi ba. To balle ma kai ka girme ni nesa ba kusa ba. Inna ma cewa ta yi wai ɗan ƙiris ya rage shekarunka su wuce nawa." Mus'ab ya yi murmushi ya ce, "Yawan shekaru ba shi ne hikima ba Aisha. Yanzu ni ɗin nan da kike gani, da ƙasumbar nan tawa da yawan shekarun nan nawa da inna take gaya miki, da hali zai yi mu zauna wuni ɗaya ni da ke da kin gane shekarun ne kawai da ƙasumbar, amma ba ni da wata dabara." Ta yi dariya mai ƙarfi ta ce, "Haba haba, ai kuwa da sai a yi mamaki." Ya ce, "To shi kenan, amma ai kin san dama can dabarar maza ba ta kai ta mata ba." Ta ce, "Haka ne nake ji wai." Ya ce, "To madalla, na yi sa'a Da ba a bakina kika fara ji ba. To mazan da suka samu damar kusantar iyayensu mata ma kenan a shekarunsu na ƙuruciya. To balle ni da ban samu hakan ba. Shi ya sa nake jin wani lokaci zuciyata tana raya min, to ko dai zan ƙulla abota ne ni da ke? Abota kamar yaya? Da sauri ta yi tambayar. Ya ce kamar ta bai wa juna shawara. In ina da matsalar da ta shafi budurwar tawa in gaya miki komai. In kina tare da ni ɗin za ki ƙarfafa mini. Kin sani ko cikin 'yan uwa Aisha akan samu wanda ya fi kwanciya maka a rai. Sai ki ga bayan ƙaunar zumunci da ke tsakaninku, sai ki ga kuma akwai wata fahimta ta daban da take haddasa muku shaƙuwa. Yanzu inda za a tambaye ni a ce Mus'ab, cikin 'yan uwanka duka wa ka fi so? Ai in aka bar ni sai in ce ke ce. In aka sake tambaya ta shaƙuwa fa, in sake cewa Aisha. Kamar yadda na san ke ma za ki ce ni ne. Ta yi maza ta ce a'a yaya, ya aka yi ka sani bayan ga 'yan uwa da yawa ina tare da su a Misau? Ya ce to ai kin ji, dama na gaya miki ba ni da wayo. Ganin da na yi in na zo gida kina tarairaya ta kina girmama ni, sai na ɗauka ko yanda nake jin ki a jikina haka ke ma kike ji na. Ni in ina kusa da ke wani irin kwanciyar hankali da natsuwa nake samu. Nakan kuma bar ki ne don tsoron kar in gundure ki. To amma tun da kin faɗi haka, to gaya min tsakanin ni da saurayinki, wa kika fi shaƙuwa da shi? A'a yaya, ai maganar 'yan uwa muke yi. Ya maza ya ce i haka ne, maganar 'yan uwa ne. To wa kika fi shaƙuwa da shi a 'yan uwan? Hankalinta a kwance ta ce mishi, Anty Hamida. Ba na iya yin kwana 2 ban je gidanta ba. Ya ɗan yi murmushi saboda jin daɗi. Ji ya yi tamkar ba taya shi son Hamidan take yi. To ai ita kun girma, ɗaki ɗaya ne Aisha. Ba shekaru 2 da suka wuce ba ne ta je gidan aurenta? Ban da ita gaya min wani. Ta ce Yaya Bilki. Tsoron kar ya sake tambayar ta ta sake faɗin Yaya Kuluwa. Ko wani can ma daban, ya sanya shi yi mata maganar. To yanzu ɗin ni da ke mun ƙulla abota a yau, don ki rinƙa ba ni shawara kan neman auren da zan fara. In na yi sa'a yarinyar ta so ni to nasarar taki ce, in ba a yi ba ma na san ke ce. Don haka mu fara daga yau. Mene ne abin yi tunda na riga na bayyana miki komai? Ta ce, ka fuskanci yarinyar kawai ka daina maganar tsoro. Ai kana da qualities ɗin da za ka nemi aure a ko'ina ne a baka, don kai kanka ba sai an yi maka jagora ba. Ya ce haka kike gani ko Aisha? Ta yi maza ta ce i mana. Kana da ilimin addini kana da na zamani. Kana da matsayi irin wanda mutane da yawa suke buri ba su samu ba. Kana da cikakkiyar halittar da zan ce 'yan mata da yawa za su yi burin samun miji irin ka. Kamar ya tambayi Siddiƙa har da ke, sai ya kanne ya ce mata, ai inda matsalar take ban tsoro shi ne wurin iyayen yarinyar. Sun riga sun yi min wani irin sani, ba su bar 'yarsu ta yi min irin wannan kallon ba. Amma tun da kika faɗi haka, to bari zan gwada in bi shawararki, na yi wa yarinyar magana ni da ita. Zan taho Misau kwanan nan amma zan ƙara kintsawa, ke kuma sai ki ƙara sa ni a addu'a, don yarinyar samari ne da ita. Ta yi dariya ta ce, ba ka dai daina tsoronta ba kenan? Ya ce a'a na daina. Fisge wayar da aka yi shi ne ya katse zancen nasu. Cikin takaici ya zuba mata ido. Who are you talking to? Ta yi tambayar cikin takaici. You are stupid Florence, ya faɗa mata. Sannan ya ci gaba da yi mata magana cikin Turanci. Kin san da wa nake magana? Daga Misau ne fa. Ta ce sai me? Duk Misau ne iyayenka? Wannan hirar kai da budurwa ne, tun daga nesa nake hangen nishaɗinka. Wacce 'yar iska ka samu a can ɗin da ta same ka haka? Ya ce a'a kar ki zage ta. Me za ka yi in an zage ta? Ai dama da cikinka na zo gidan. Yau ina son jin inda ka samu shegiyar da na gan ka da ita jiya. Ya yi murmushi ya ce Florence kenan. Daɗina da ke akwai ki da bago. Ya miƙa hannu ya jawo ta jikin shi. Tun da kin bar maganar farko to zauna mu yi wannan. A zaune ai za mu sasanta. Tun jiya ai na gaya miki ba budurwata ba ce. Ta galla mishi harara ta ce, ba budurwarka ba ce ka gabatar mata da ni a matsayin budurwar abokinka? Ya maza ya ce ni? Yana mai nuna ƙirjin shi da ɗan yatsan shi. Ke ce na gabatar a matsayin budurwar abokina Florence, ba ita ce na gabatar miki a matsayin budurwar abokina ba. Ta ce abin da na ji ka faɗa kenan, ni ce budurwar abokinka. Ya ce to ba ki ji daidai ba.
Kuma na gane kina da munafukan kunnuwa waɗanda ba sa jin magana daidai, saboda suna son ganin ana faɗa ne. Ni kuma ba abin da yake gabana ke nan yanzu ba. Ta buɗe mishi baki za ta yi magana ya yi maza ya ce, "Ina jin dai kin samu wani saurayin ne ya sa kika matsa sai an yi faɗan nan, don ki samu hanyar rabuwa da ni." "Ba haka ba ne." Ya ce, "To in ba haka ba ne zo ki gani." Ya miƙe ya kama hannunta ya ja ta zuwa ɗakin kwanciyar shi. Ranar Litinin a wurin aiki bayan sallar azahar, ya fito daga masallaci yana nufin komawa ofis ɗin shi, ya hango Jenifa tana sauri saboda ganin da ta yi mishi, shi ma ya ɗan ɗaga kansa kaɗan. Tana shiga ta yi nufin turo ƙofar ta rufe ya yi maza ya tare ƙofar da hannunsa, ya shiga ya turo ta. Yana shiga ya cafke ta ya ɗora bakin shi a nata tsawon wani lokaci, har sai da ya haɗa ta da jikin bango sabida kici-kicin ƙwatar kanta da take yi. "Me na yi miki kike guduna? Fitar min daga ofis ɗina," ta faɗi cikin tsananin ɓacin rai. Bai kula ta ba ya ce mata, "Ki zo gida yau sai mu yi magana." "Never in my life." Bai kula ta ba ya ce, "To shi kenan ni zan zo gidanki hira yau, amma in na zo na samu wani ke ma kin san sauran." "To ka bari sai na neme ka mana, ka sa min doka." Ya yi murmushi ya ce, "Ai ba haka nake ba, nakan daidaita al'amura ne in zan yi su." Idanuwanta suka cicciko, ya fita ya bar ofis ɗin ya nufi nashi, yana shiga ya danna lambobinta. "Kar ki ajiye min waya Jenifa, gaya min kawai za ki zo ɗin ne ko ni in zo naki gidan?" Cikin takaici ta sake ce mishi, "Na daina zuwa gidanka, ai babu damuwa ni zan zo." Ya ajiye wayar. Jenifa ta zuba wa wayar da ke hannunta ido, cikin takaicin al'amarinta. Ga samarin da ke son ta kamar su yi hauka ta ƙi ba su haɗin kai sai Mus'ab, mutumin da kullum sai ranta ya ɓaci a kan shi, ga shi ko ta yi niyyar ɗaukar mataki mai tsanani game da shi, tana ganin shi sai ta kasa aiwatar da komai a kan shi sai yanda ya yi da ita. Yana kwance a ɗakin shi bayan ya dawo daga yawon shi na ƙa'ida zuwa kulob. Juyi yake yi a kan gadon barci ya ƙi ɗaukar shi, duk da sai da ya kora barasarsa da ya fi ta'ammali da ita kafin ya iso gidan. Ya sake wani juyin a hankali kafin ya kira sunanta, "Aisha." Ya buɗe idon shi a hankali, ya ga tamkar ita ce a gefen nashi a kwance. Da sauri ya sake rintsewa ya sake buɗe su. "Wato ni kike yi wa gizo ko? Ja'ira zan kama ki." Tunanin kama tan ya shigo cikin ranshi. Nan take ya tambayi kanshi, anya zai kama ta kuwa? Nan take ya kunna fitilar ɗakin saboda wartsakewa da ya yi. 2:30 ne na dare. Ya rasa mai zai yi. Ya miƙa hannu ya ɗauko wayar shi da nufin ya tura mata saƙon da za ta gani da safe. Ya yi rubutu kamar haka: "Aisha, I wrote a list of my friends I smile. I wrote a list of my those I still have. I still smile. I wrote the list of those I'm keeping forever. I still smile because your name of still there."